Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Talata, 8 ga watan Fabrairu a shekarar 2022. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, bayan wata sabuwar ganawa da shugaban Rasha Vladimir Putin, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya je birnin Kiev domin tattaunawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a yau Talata, a daidai lokaci da shugabanni da jami'an diflomasiyya ke ƙoƙarin ganin an sasanta rikici akan iyakar Ukraine da Rasha. A yau Talata ake fara tattaunawa akan farfado da yarjejeniyar shirin nukiliyar Iran a birnin Vienna, bayan da Washington da Tehran suka nuna alamun cimma fahimtar juna nan ba da dadewa ba. Kana yanayi na fari ya jefa mutane da aka kiyasta sun kai miliyan 13 cikin tsananin yunwa a yankin kuryar Afirka, a cewar Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
To madalla. Bayan haka za ku ji cewa tawagar shugaban ƙasar Switzerland ta fara rangadin kwanaki 3 a jamhuriyar Nijar da dafin ƙarfafa dangantakar diflomasiyya da kuma duba hanyoyin inganta jinƙai a ƙasar. To ko me mahukuntan Nijar ke cewa game da ziyarar shugaban?
Kewaye da mu akwai tashin hankali bai kare ba. Kenan yana yiwuwa idanunsu su gwada musu, su gani, su ga wace hanya ne za su kara ma Nijar tallafi na shehita cikin wannan kokowa da yan ta'adda yake.
Kalla Hankurau kenan, mataimakin kakakin majalisar dokokin Nijar. Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Har ila yau a Nijar ɗin za ku je da jama'a ke ci gaba da kokawa game da matsin rayuwa da suke fuskanta sakamakon tashin farashin kayayyaki. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata, yau ma muna nan tafa da shirin Noma Tushen Arziki wanda Muhammad Baballe Hafiz ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Bayan wata sabuwar ganawa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya je birnin Kiev domin tattaunawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a yau Talata, a daidai lokacin da shugabanni da jami'an diplomasiya ke ƙoƙarin ganin an sasanta rikici akan iyakar Ukraine da Rasha. Macron ya faɗa wa manema labarai a yau Talata cewa a tattaunawarsa da Putin ya kai ga manufarsa ta kawo ƙarshen tashin hankalin. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba ya kafe saƙon Twitter a jiya Litinin cewa ƙasarsa na neman mafita ta hanyar diplomasiya, amma ba za ta lamunta ba idan tura ta kai ga bango. Ya ce Ukraine ba za ta yi wani rangwami ba inda akan 'yancin cin gashin kanta ko kuma batun tsare mutuncinta ne. Ba za ta shiga tattaunawa da gwamnatin Rasha kai tsaye a lardunan Donetsk da Luhansk da ke gabashin ƙasar ba. Kana mutanen Ukraine kaɗai ne ke da hurumin zaɓen manufofinsu na ƙasar waje. Bayan ganawa da Macron a jiya Litinin, Putin ya ce Rasha za ta iya bakin kokarinta a samu fahimtar juna a wannan rikici da ƙasashen yamma akan Ukraine. Kana yana mai cewa a ɓangaren mu za mu tabbatar da sasantawa da ta dace da bukatun kowa. Ya ce babu wanda zai nasara idan yaki ya tashi a nahiyar Turai. A yau Talata ake fara tattaunawa akan farfado da yarjejeniyar shirin nukiliyar Iran a birnin Vienna, bayan Washington da Tehran sun nuna alamun cimma fahimtar juna nan ba da dadewa ba. Tattaunawar da ake yi tsakanin ƙasar Birtaniya da China da Faransa da Jamus da Iran da kuma Amurka mai halartar tattaunawar a kaikaice, an dakatar da ita ne a watan da ya gabata. Komawa kan teburin tattaunawar na zuwa ne bayan da ɓangarorin a cikin 'yan makonnin nan suka nuna ci gaba a yunkurin farfado da yarjejeniyar da aka kulla a shekarar 2015, wadda ta kamata ta dakatar da Iran kera makaman nukuliya, wata manufa da ta yi ta kin amincewa da ita. Bangarorin sun tattauna a Vienna a bara tare da Amurka wacce ke shiga tattaunawar ba kai tsaye ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Rufe makarantu da ya kwashe kusan shekaru 2 a India zai shafi burin miliyoyin iyalai masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke fatan samun ingantaccen ilimi da zai fitar da 'ya'yansu daga kangi na talauci, a cewar masana. Rufe makarantu a India shine mafi daɗewa da duk wata ƙasa baicin ƙasar Uganda a lokacin annobar COVID-19, a cewar wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya, inda aka rufe makarantu tsawon makonni 82 ya zuwa ƙarshen watan Oktoban bara. Tun lokacin ne kuma ake buɗe makarantun a lokaci-lokaci.
Duba da ɗalibai miliyan 250 da suke zuwa makarantu miliyan 1.500. India ita ce mai yawan ɗalibai 'yan makaranta na biyu a duniya. Amma ɗaukar karatu ta yanar gizo yana da tsananin wahala ga jama'a masu ƙaramin ƙarfi, musamman ga 'yan mata, saboda rashin wayoyin hannu na zamani da kuma rashin intanet a yankunan karkara da dama. Yayin da aka fara buɗe makarantu, masana koyarwa sun ce shawo kan matsalar rashin samun karatu na tsawon shekaru 2 zai zama babban ƙalubale.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Wata tawagar jami'an gwamnatin tarayyar Switzerland a ƙarƙashin jagorancin shugaba Ignazio Cassis ta fara rangadin kwanaki 3 a jamhuriyar Nijar, inda bayan ganawa da shugaba Muhammad Bazoum da makarabansa, tawagar za ta ziyarci wasu jihohi biyu don ganawa da al'ummomin yankunan karkara. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Makasudin wannan rangadi na shugaba Ignazio Cassis shine ƙarfafa da daɗaɗɗiyar hulɗar da ke tsakanin Nijar da Switzerland tare da duba hanyoyin inganta ayyukan jin kai a ƙasar ta Nijar, wacce matsalolin tsaron da ake fama da ita a yankin Sahel suka jefa jama'ar ta cikin kuncin rayuwa. Kamar yadda ya bayyana a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa jim kaɗan bayan kammala tattaunawar da ta haɗa tawagogin ƙasashen biyu.
Nous sommes ici avec une délégation triprésidentielle, justement pour souligner l'importance de cette première visite présidentielle, pour symboliser la fraternité avec ce pays, notre présence depuis 44 ans qui accompagne le développement dans des hauts et des bas, on le sait.
Ya ce mahimmancin wannan ziyara ta farko ya sa tawagarmu ta ƙunshi shugabanni uku domin mu ƙara nuna girman hulɗa da dangantakar da ke tsakaninmu, inda ƙasarmu ta shafe shekaru 44 tana tallafawa a ayyukan ci gaba wuya da daɗi.
Et nous voulons saluer cet élément qui a été rappelé avant, d'une transition démocratique
Sannan muna yabawa ci gaban da aka samu a fannin dimokuraɗiyya, inda a karon farko shugaban farar hula ya damƙa mulki a hannun wani zababben shugaba a bara.
qui, pour la première fois, a eu lieu l'année passée.
A wuni na biyu na wannan rangadi, shugaban tarayyar Switzerland Ignazio Cassis da kakakin majalisar kasarsa da shugaban ƙungiyar agaji ta Red Cross za su ziyarci jihar Maradi kafin su isa jihar Agadez a wuni na uku na ƙarshe, inda za su ganewa idanuwansu zahirin halin da jama'a ke ciki a karkara. Shugaba Muhammad Bazoum mai masaukin baki ya yaba da wannan ziyara.
Vous venez opportunément cette année, et qui est une année où nous avons deux défis. Nous vivons avec ces dernières années, malheureusement, qui est le défi sécuritaire.
Ya ce an yi katari kun zo ne a wani lokacin da muke fuskantar manyan ƙalubale biyu, wato matsalar tsaro da kuma matsalar ƙarancin abinci sakamakon gardamar damanar da ta gabata.
L'autre, c'est le défi lié à la crise alimentaire résultant des résultats très défavorables de la saison des pluies.
Muna buƙatar agajin gaugawa kamar yadda muka zayyana a tsarin bukatun agajin gaugawar da muka fara aiwatarwa da ɗan abin da ke hannunmu.
Nous avons des urgences humanitaires. Nous avons mis au point un plan d'urgence, justement.
To amma girman wannan matsala ya sa muke fatan samun gudunmuwar abokan hulɗa.
Nous mettons des ressources importantes de notre propre budget. Nous avons besoin de l'assistance de tous nos partenaires.
Mataimakin kakakin majalisar dokokin ƙasa Kalla Hankurau da ke ɗaya daga cikin jami'an tawagar Nijar na da ƙwarin gwiwar cewa al'ummar wannan ƙasa za ta amfana da hulɗar da ke tsakanin ƙasashen nan biyu.
Kewaye da mu akwai tashin hankali bai kare ba. Kenan yana yiwuwa idanunsu su gwada musu, su gani, su ga wace hanya ne za su kara ma Nijar tallafi na shehita cikin wannan kokowa da yan ta'adda yake cikin wannan ƙarancin abinci da shekarar bana ta kawo. Ba mu gudun tallafi da inda ya zo bai saba ma 'yancin kan Nijar. Sun ce za su zuwa Maradi su ga wadda mutane suke rayuwarsu, za su zuwa Agadez su ga wadda ake rayuwa, babban alheri ne.
A gobe Laraba ne shugaban tarayyar Switzerland Ignazio Cassis ke kammala wannan rangadi da ake bayyanawa a matsayin na farko da wani mai riƙe da ragamar ƙasar ke gudanarwa a jamhuriyar Nijar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Yanayi na fari ya jefa mutane da aka kiyasta sun kai miliyan 13 a cikin tsananin yunwa a yankin kuriyar Afirka, a cewar Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kasashen da ke yankin, ciki har da Somaliya da Habasha da kuma Kenya, suna fuskantar fari mafi muni da ba taɓa ganin irinsa ba tun cikin shekarar 1981, a cewar hukumar a yau Talata, tana mai kira ga taimakon gaggawa ga babban aikin jin kai. Yanayi na farin yana shafan makiyaya da manoma a faɗin kudanci da kudu maso gabashin Habasha da kudu maso gabashi da arewacin Kenya da kuma kudu maso tsakiyar Somaliya.
Rashin samun abinci mai gina jiki ya yi muni a yankin. Hukumar Abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana buƙatar dala miliyan 327 domin ba da agajin gaggawa ga mutane miliyan 4.500 nan da watanni 6, kana a taimakawa unguwanni domin su jure wa sauyin yanayi. Yawancin hasashe da aka yi akan ruwan sama da za a samu kasa da matsakaicin ma'auni na barazanar dagula yanayi a cikin watanni masu zuwa, a cewar Hukumar Abinci ta Duniya. Wasu kuma sun bayyana damuwa akan yankin mai fama da tashin hankali zai iya fuskantar ƙarin tashin hankali lokaci-lokaci. A ƙarshe, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tashi da yammacin jiya Litinin zuwa ƙasar Australia, inda ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce zai halarci taron ministocin wata ƙawancin ƙasashe huɗu ta Quad domin inganta yin aiki tare a fannin tsaron teku, yayin da ake kuma ƙoƙarin kaucewa tashin hankali da tilastawa a yankin Indo-Pacific. Quad wata ƙawancin aikin tsaro ne tsakanin Australia da India da Japan da kuma Amurka. Ziyarar ta Blinken zuwa Australia ita ce tafiyarsa ta farko a ƙasar bayan kyautata wata yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasashe uku da ake kira AUKUS da ta hada da Australia da Birtaniya da kuma Amurka, wadda aka sanar a Satumban bara. Yarjejeniyar ta hada da gina wa Australia jirgin yaƙi na ƙarƙashin ruwa, wadda ba ta cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin masana'antu a duniya, a wani yunkurin daƙile faɗaɗa ayyukan sojan China a faɗin Indo-Pacific. Sakatare Blinken zai gana da Prime Minister Australia Scott Morrison da ministan harkokin wajen ƙasar Marise Payne da ministan harkokin wajen Japan Hayashi Yoshimasa da ministan harkokin wajen India Subrahmanyam Jaishankar da wasu manyan jami'ai domin tattauna batutuwa da dama da muhimman batutuwa da suka shafi duniya, a cewar wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar a ranar Juma'a.
Madalla a gaida Sulaiman Mana Barma da wannan rahoton. A yayin da shugaban na Switzerland ke ran gadi a Nijar, 'yan Nijar ɗin na ci gaba da kokawa game da matsin rayuwa da suke fuskanta, musamman masu ƙaramin ƙarfi, sanadiyar hauhawar farashin kayayyakin masarufi da masu fashin baki suka ɗora laifin akan annobar coronavirus. Wakiliyar Muryar Amurka Tamar Abari ta aiko mana da wannan rahoton.
Mamman Kore, rayuwa ta yi tsada, kullum ka tashi ka ji abinci ya hau. Hatta wanda ake noma a nan barantana wanda ake huduwa daga waje. Gaskiya muna cikin mawuyacin hali. Kuma abu guda kin lura yanzu, a gaskiya ko ma'aikacin da ke ɗaukan albashi, to albashin na sha abinci ke tafiya sosai ma muna ji a jikinmu. To mai aiki ma yana wahala, barantana wanda bai yi. Yanzu kin ga shekara ta guda a zamne ba aiki, ga iyali, yaro wajen bakwai gare kenan. A yi ƙoƙari a duba a gani tsakanin su da 'yan kasuwa, a zamna a samu mahuta.
Sunana Wata Mazara. Yanzu komi ya yi tsada, dawa ta yi tsada, gari ma da ake sai da mu da 45 biyar yanzu 60 60 ne, a wani guri 70 ne, mai jika da 20. Gidancin da zai sai doya biyu a ce doya da jika biyu 350 50. Su masu sai da suna jaje, mu masu sayan muna jaje. Allah ka sassabci, amma abin wa da matsala ba kaɗan ba. Dan abin da yake dan hannunka ka zo ka saye ka ba yan marayanka su sa a bakin su, abin sai ya gagara. Sai wannan dawa da wannan shinkafa da muke sai, ita ma shinkafa yanzu ta yi tsada. Ga kuɗin cefanen da zaka je ka sayo, to kakani zaka yi da harka. Gwamnati ta diba ta ga wahalar da ake, ta sassafta ma mutane wani abu.
Wasu magidanta kenan ke kokawa da yadda rayuwa ta yi tsada, musamman ma ga masu ƙaramin ƙarfi. Hakika komai ya ƙara kuɗi a kasuwanni, musamman ma kayan masarufi, kamar yadda Alhaji Bala Situ, wani babban ɗan kasuwa, ya bayyana, inda ya ce har yanzu dai matsalar da corona ta saka mutane a ciki ke yi wa harkar kasuwanci bita da kulli.
Kin san wannan harkar ta corona ta kawo matsaloli da yawa cikin harkokin kasuwanci. Akasari kayan kasu ne muke, ba nan ba ne muke yin su. To inda ake yin abun ma ba a aiki. Duk rabi mutane a gida suke. To shi ya kawo wannan matsalar. Kayan ko ina ma karamci ke, kuma kamar hauhawar farashin ba nan kadai ba ne. Abin ya zama kamar duk duniya ne ma. Tunda yau zaka sai abu kwana ɗaya biyun ka koma kuma ƙari ne zaka tarra. Babban dai matsalar wannan harkar corona da wannan ita ce babban matsalar wannan. Wani bi matsalar da ake samu kamar kwatano, in kana da kaya ko ka siye yana cikin jirgi, latti ake samu, sai an zo an fara sarkiya kawai a janye jirgin. Wannan ma wata matsala ce yanzu ta taso.
Su ma ƙananan 'yan kasuwa irin su Ibrahim Angiran cewa ya yi wannan hauhawa.
Farashi na kayayyaki na damun su.
Sunana Ibrahim, na ce mun Angara. Gaskiya kasuwa wannan dai wannan karin sai a hankali, saboda komi yanda muke sayan shi na da yanzu ba haka bai. Duk abin da ka sani na kayan abinci da na kayan sha, babu abin da bai kara ba. Kuma yan forar da suka tada su zo su riya shago.
To ko su daga nasu ɓangare ƙungiyoyin farar hula masu fafutukar kare tsadar rayuwa za su iya cewa? Sai Amadu Dankwari na ƙungiyar MPCR ya kada baki ya ce.
Na farko, mu muna ta hallaka shi da kasafin kuɗi na ayar doka ta 2018 an kina tuni. Shi kin ga an ƙara ma haraji duka kaya da ake shigowa na abu masarufi a cikin ƙasar mu Nijar. Kenan ku an yi zo waje 'yan kasuwa mai saye, an yi je dole ya ga kayan wannan sun yi tsada. Akwai wannan corona, abin yi yana tare ga gwamnati ya ɗauke wani na abubuwa da yawa, ya yi exonoran shinkafa, kenan aka ɗauke mata haraji. Kenan dole ne gwamnati ya tsaya ya gani wani hanyoyi zai bi ya kawo ɗauki ga al'umma inda za su iya sayan abin nan ba tare da sun tagayyara ba.
Tamar Abari, Muryar Amurka daga Damagaram a Jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Tamar Abari, kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Bayan haka a koda yaushe za a iya sauraron mu a shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
Yayin da ake fama da hauhawar farashin kayan abinci da kuma karancinsa a wasu sassa na Najeriya sakamakon ɗaukewar damuna a bara da wuri da kuma wasu matsaloli. Ministan ma'aikatar gona da raya karkara na Najeriya, Dr. Muhammad Mahmud Abubakar, ya yi wa wakiliyar Shamsiya Hamza Ibrahim ƙarin bayani kan dalilan da suka janyo haka da kuma irin matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka wajen rage raɗaɗi. Shamsiya, gare ki.
To Honorable Minister, an fuskanci ƙarancin abinci a Najeriya a kakan bara, wanda aka danganta da rashin noman abinci wadatacce, kuma hakan ya yi sanadiyar hauhawar farashi. Shin me gwamnati take yi wajen shawo kan wannan matsalar?
Wannan abu ne wanda yake na farko ina iya cewa ba Najeriya kawai yanzu take cikin wannan hali ba, har ƙasar Amurka ma uwa uba, wanda an santa ta bunƙasa ta kai ta kawo akan harkan noma, ba ta da matsalan abinci ko ƙwayan zarra. To an samu kai ne a cikin wannan halin na annoba, har yanzu waɗansu kila ba za su iya danganta shi da haka ɗin ba. A wato kamfanoni da suke ƙere-ƙere na abubuwa tun daga kan kayan noma kai hatta motoci da kayan sawa da meye, an samu matsala saboda an samu tsaiko wajen ƙera kayayyakin da aika su tsawon waɗannan shekaru biyun da aka yi, don har yanzu akwai wuraren da ba a iya saki a aiki cikakke da za a fitar da kayayyaki ko a kera kayayyakin da aka saba karawa ba. To yakan kawo tsaiko wajen idan ka nemi a misali aiko maka da a ce buhun taki miliyan 1, to masu sayarwan za ka ga ba su da miliyan 1 ɗin nan, domin me? Ba su samu ainihin sinadaran da za su haɗa su yi takin ba daga can inda ake yin sinadaran a turo musu. Wannan ɗaya daga cikin dalilai. Amma da menene me gwamnati za ta yi a kai yanzu ta kawo sauƙi? Na farko dai shine noman da aka yi na shinkafa a kwanakin baya ɗin nan wanda aka wannan dalan shinkafa, ana shirin sakin wannan shinkafa ta ƙara shigowa kasuwa domin kuɗi ya sauko. Mu kanmu ma'aikatar gona da raya karkara mun nemi umarni daga wajen mai girma shugaban ƙasa, kuma ya bayar, za mu kuma mu ma saki hatsi daga rumbu na ƙasa domin shi ma ya shigo kasuwa ya ƙara kawo sauƙin kayayyakin abinci. Har ila yau akwai tsare-tsare da ainihin wannan ma'aikatar da har ila yau ta waɗanda take yi na tallafa ma manoma, musamman ƙananan manoma waɗanda suna taimakawa ƙwarai wajen tabbatar da an noma abincin da ake buƙata.
Manyan manoma su ma ɗin abubuwan da za mu iya tallafa musu dukka gwamnati ta ba da umarnin a yi wannan yunkurin taimako, muna kan yin haka. Yanzu haka akwai tsari na noman rani kafin a mazo a damina. Saboda haka dukka abin da ya kamata gwamnati tana kan yi ta tabbatar da an samu wannan sauƙi.
To ranka daɗe, a baran ma dai manoma da dama sun koka game da yadda damuna ta ɗauke da wuri, lamarin da yasa aka samu lalacewar amfanin noma da dama. To a ɓangaren ku na gwamnati, wasu tanadi kuka yi ma manoma wajen rage musu wannan raɗaɗi? Sannan kuma manoman har ilau suna kokawa kan rashin samun wadataccen kayayyakin aiki na zamani. Me gwamnati take yi wajen faɗaɗa ayyukan noma zuwa na zamani, musamman ma idan muka yi la'akari da alƙiblar da wannan gwamnati ta sa a gaba, shine inganta ayyukan noma a ƙasar?
Kwarai da gaske, yanzu muna wani lokaci ne na wato canjin yanayi, wanda kuma sakamakon ɗumaman yanayi ne. Kuma me yake kawo ɗumaman yanayi? Gurɓatan muhallinmu ta hanyoyin da muke gudanar da rayuwanmu. Ruwa na iya zuwa ya yawa ya ɓata amfanin gona ko kuma ya ɗauke ya ɓata kamar yadda kika faɗa. Me gwamnati take yi ko za ta yi ta taimaka? A yanzu halin da ake ciki ɗin, sau tari gwamnati takan yi tsari wanda za ta nuna ma manoma suna iya sayan wato wani kamar ɗan ƙaramin kariya na kota kwana, wato su biya ɗan wani kuɗi kalilan da cewa idan amfanin noma ya lalace ko wani abu makamancin haka, to wannan kamfanin da suka biya ma za su yi wani abu da zai rage raɗaɗin wannan rashin da suka yi. So tari wannan tallafi da wannan kamfani zai yi yana fin ɗan kuɗin da kai ka biya na kota kwana ɗin nan. Akwai wannan. Har ila yau kuma gwamnati takan duba ta gani irin wahalan da manoma suka sha a sakamakon lalacewa amfanin gona. Gwamnati takan yi wani yunkuri na tallafi a lokacin. Mukan iya, in ba mu da kuɗi a ma'aikata, mu rubuta ma wato shugaban ƙasa mu nemi gudunmawa ta musamman, kuma akan bayar domin a yi irin wannan taimakon. Akwai hanyoyi da dama da ake dubawa a ga wani irin tallafi ya kamata a baiwa manoma idan haka ya kasance. Har ila yau kin yi magana, ce tambaya ta uku kenan, me ake na taimakawa manoma da kayayyakin noma? Ana yi da yawa. Yanzu maganan da nake miki, in Allah yadda nan ba da daɗewa ba za mu je mai rabon kayayyaki a wurare kamar kashi uku. Ɗaya daga cikinsu shine jihar Plateau. Akwai kuma waɗansu jihohi biyu da su ma za mu yi irin wannan tallafin ma manoma da ake, kuma ana bayarwa ne daga irin famfunan ba da ruwa zuwa ko taki ko zuwa waɗansu sinadarai da suke inganta harkar noma, suke kuma sauƙaƙa ma manoma, musamman ƙananan manoma, domin su samu sauƙi wajen kashe kuɗin da za su yi domin shuke-shuke, ya zama sun kashe kaɗan, Allah da an samu riba mai yawa tare da tallafin gwamnati.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu kawo muku wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Kar mu manta baya shi ne ci da mu, sannadin arzikin mu shi ne uwa uba. Mu dinga noma tushe na arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi ne ta da mu, sannadin arzikin mu shi ne uwa uba. Bara mu waiwaya bayanin mazan jiya, idan akwai abinci ba.
To madalla, a gaida Muhammad Baballe Hafiz. Yanzu kuma bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar imel. Wasiƙa ta farko ta haɗin gwiwa ce daga Nazifi Ibrahim Ragan Malam Shagari da Bala Ruwan Kanwa da Babangida IBB Giyawa da kuma Faruku Mahekaro ga Sokoto. Suka ce, kai Najeriya, wai yaushe ne za a daina wannan kashe-kashen mutanen? Jiya an kashe mutane a jihar Katsina, yau a jihar Neja, gobe kuma Allah ne kaɗai ya san inda za a kashe. Ya kamata mahukunta a Najeriya su san matakin ɗauka don kaucewa kunyata a ranar gobe kiyama. Daga ƙarshe muke roƙon Allah ya kawo mana dawwammamen zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Sai kuma wasiƙa ta gaba mai cewa, salon VOA Hausa, da fatan kuna lafiya.
A yau na shigo wannan filin ne da yabo da jinjina ga ɗaukacin al'ummar jihar mu ta Filato dangane da gudanar da bikin ranar yafiya tsakanin manoma da Fulani makiyaya a ƙaramar hukumar Barikin Ladi da Riyom da Jos ta Kudu da Basa domin kawo ƙarshen rikice-rikicen ƙabilanci da ya ƙici ya cinyewa a jihar. Wallahi hakan ya yi mana daidai, Allah ya ƙara mana zaman lafiya, amin summa amin. Sako daga Ibrahim Musa wa Barikin Ladi, jihar Filato a Najeriya. Daga nan kuma sai Alhaji Mele Yusufari ya ce gazawa kwamitin sasanta rikicin jam'iyyar APC a jihar Kano wani babban ƙalubale ne. Ya kamata su lalubo bakin zaren tun kafin wankin hula ya kai su dare. Shi ma Kamala ya hayya Dutsen Ma cewa ya yi: Ina kira ga ɓangarorin da ke jayayya da juna a jam'iyyar mu ta APC da ya kamata ku sani cewa lokaci zai ƙure maku, don haka ku sasanta ko kuma a yi babu ku, domin lokaci baya jiran ɗan kowa. Wasiƙa ta gaba kuma cewa ta yi: Assalamu alaikum muryar Amurka, hakika ya kamata gwamnatin ƙasar mu Najeriya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU su rungumi sulhu domin magance wannan matsala da ta kunno kai, domin ci gaba da yawan shiga yajin aiki zai durƙusar da fannin ilimi a ƙasar mu baki ɗaya. Sako daga Amina Adamu Malamadori da Umar Baban Yaya Sabon Gida da Comrade Hassan Hamza Sule a jihar Jigawa. To madalla, yanzu kuma sai labarai amma wannan karan a taƙaice.
To Maryam, a taƙaice, bayan wata sabuwar ganawa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya je birnin Kyiv domin tattaunawa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a yau Talata, a daidai lokacin da shugabanni da jami'an diplomasiya ke ƙoƙarin ganin an sasanta rikici akan iyakar Ukraine da Rasha. Macron ya faɗa wa manema labarai a yau Talata cewa a tattaunawarsa da Putin ya kai ga manufarsa ta kawo ƙarshen tashin hankalin. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmitry Kuleba ya kafe saƙon Twitter a jiya Litinin cewa ƙasarsa na neman mafita ta hanyar diplomasiya, amma ba za ta lamunta ba idan tura ta kai ga bango. A yau Talata ake fara tattaunawa akan farfado da yarjejeniyar shirin nukiliyar Iran a birnin Vienna bayan Washington da Tehran sun nuna alamun cimma fahimtar juna nan ba da dadewa ba. Tattaunawar da ake yi tsakanin ƙasar Birtaniya da China da Faransa da Jamus da Iran da kuma Amurka mai halartar tattaunawar a kaikaice, an dakatar da ita ne a watan da ya gabata. A ƙarshe, rufe makarantu da ya kwashe kusan shekaru 2 a India zai shafi burin miliyoyin iyalai masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke fatan samun ingantaccen ilimi da zai fitar da 'ya'yansu daga ƙangi na talauci, a cewar masana. Rufe makarantu a India shine mafi daɗewa da duk wata ƙasa baicin ƙasar Uganda a lokacin annobar COVID-19, a cewar wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya, inda aka rufe makarantu tsawon makonni 82 ya zuwa ƙarshen watan Oktoban bara.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, sai kuma an jima da daddare za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin da Daniel Brown wanda ya haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta.